Bari mu faro shirin da wani labari mai ban al'ajabi da ban haushi dangane da yadda ƙwararru a fannin lafiya ke zargin ma'aikatar lafiya ta jihar Kano da sakaci da kuma yin kantafi da lafiya da rayuwar marasa lafiya a jihar Kano. Wato dai batu ne na wani asibitin kuɗi da sunansa ya fara da kalmar fa fifa iya ya zawaidi, mallakin wani likita a nan Kano. An daɗe ana kai koke kan yadda ake samun mushkila ga marasa lafiyar da ake kaiwa wannan asibiti, musamman ma waɗanda ake yi wa aikin mafitsara. Sau da dama idan har an kai mutum wannan asibiti kuma har likita ya yi masa tiyata, to a lokuta da dama sai dai kaga an ƙare a mutuware ko makabarta ko kuma sashin tsautsayi da gaggawa na asibitin Aminu Kano ko ma dai wani asibitin a jihar nan, domin dai samun damar gyaran abin da aka yi daga wancan asibiti. Marasa lafiya da dama da ma dangin wasu daga cikinsu sun sha yin ƙorafi akan asibitin, ko dai an yi wa danginsu aiki an samu mutuwa ko kuwa galabaita, ko ma dai an rabu dutse a hannun riga. Dangane da matakin da ake ɗauka idan irin wannan ta faru kuma, wasu da muka zanta da su sun ce da zarar an fara ɗaukar matakan kaiwa ga hukunci, sai a ɗebo manyan gari su kira su yi ta neman arfawa likitan asiri. Har ma wasu su dinga karanto hadisai na kaucewa bincike irin su na wala ta jassasu. Muhammad Shehu guda ne daga cikin waɗanda aka yi wa aiki a wannan asibiti. Ƙarshe dai a firgice aka ɗauke mahaifin nasa ranga-ranga aka mai da shi asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, can ne mahaifin nasa ya rasu. Ya yi mana ƙarin haske kan yadda suka ga garari.
Asalin abin shine yana ɗan gamuwa ne da in zai fitsari yana jin zafi, yana shan wahala. Muka ɗauke shi muka kai shi muka bashi wannan report ɗin da aka yi mai x-ray. So muna bashi sai mana bayanin cewa there's a risk idan ba mai taking quick action akai ba, because wanda a ƙarshe zai zo ga kidney failure. Muka biya shi a take, ko minti 30 ba a yi ba aka ɗauki shi mahaifin namu aka shiga da shi cikin ɗakin shi a nan tiyata ɗin. Can you imagine, ko 30 minutes ba a yi ba aka shiga da shi aka fito da shi. Da aka kai shi ward aka ajiye shi, bayan an fito da shi daga ɗakin tiyata oxygen aka sa mai saboda kwana ɗaya kwana biyu. A ƙarshe ya zo ya ce shi kanshi kana kallon shi dai sanda ya mai aikin nan, gaskiya dai he so stressed kuma he so curious dai, irin kana tunanin cewa dai ita kanta anesthetic ɗin da ya masa ma akwai complication a ciki.
Farfesa Sani Aji ƙwararren likitan mafitsara ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya ce sau shurin masaki suna samun mushkiloli na wannan asibitin, amma suna mamakin dalilin da ya sa mahukunta suka gaza ɗaukar mataki.
Wannan asibiti dai ya yi ƙaurin suna a garin nan, kuma asibitin nan ya daɗe, zai fi shekara 10 wannan abu da ake faruwa. To marasa lafiya ta inda suke samun su shine ta nan urology center, asibitin gwamnati. To mara lafiya na tafiya can, ya shirya bai shirya ba, ya kamata a mishi aiki bai kamata ba, kawai sai a mishi aiki. To aikin nan kuma wanda yake aikin nan bai yi karatun abin ya san abin ba, bai ƙwarance ba, ba ruwan shi. To sai a yi mutum a mishi dameji ko a kashe. Da yawa an sun je ba sa fitowa da rai. Akwai lokacin da aka kashe kawun wani daga cikin likitoci, ya ɗau abin da zafi, aka ɗau ƙara, aka ɗaukaka ƙara. To abin da ya faru kenan, aka tada manyan mutane suka je suka samu dattawan wannan wanda ya rasu. Suka ba da baki aka yi haƙuri aka. To abin da yake faruwa kenan, sai a ce mutane su yi haƙuri a danne shi, kuma ba mataki da za a ɗauka a kan shi.
Mun taɓa alli da hukumar lura da asibitoci masu zaman kansu a nan jihar Kano, waɗanda suka bayyana mana matsayinsu akan wannan batu, amma sai a tara a shirinmu na gaba. Masauraro, akwai fahirarraki da dangin marasa lafiya da suke ganin an musu aika-aika a wannan asibiti na Sharaɗa Kwanar Ganduje. Kuma wasu ma sun ce idan sun yi ƙorafi sai a turo manyan mutane su karanto musu muhimmancin imani da ƙaddara, kairihi wa sharrihi, ko kuma kaji ana cewar ai ta mutuwa dole ce, kulli nafsin za'iqatul mauti. Mun so ji daga bakin wannan likita, amma ya ce ba zai yi martani a yanzu ba, sai dai ya bayyana cewar ko a kwanan nan ma ya yi aikin tiyata asibitin mafitsara na jihar Kano guda 72, amma babu ko ɗaya da aka samu yana yin yarari. Illa dai wasu lokutan aikin tiyata dole kowane likita yakan samu sammatsi, illa kawai ya lura mutane ne suka yi masa ca bisa wani dalili da ya ce har yanzu ya kasa gane shi. To daga batun asibitin mafitsara mai zaman kansa da ke Sharaɗa Kwanar Ganduje kuma sai batun sarƙaƙiyar kisan kai a unguwa uku.